Masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Idan dai ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata mun tsaya daidai inda Shatima ya tura wa Amna saƙo yana mai roƙon alfarmar cewa ta ɗaga wayarsa. Sannan ya sake kira, ta ɗauki wayar ta yi shiru duk da tana jin sallamar da yake duka ba. Ya ce, "Ki yi haƙuri honey, ko menene tunda mun zama iyaye bai kamata muna fushi ba. Zafin rabuwa da ke har kuka na shi yasa bana kiranki." Cikin shashsheka kuka Amna ta ce, "Ka nuna min matsayina kuma na gani, sai dai kullum in ta musu momi ƙarya mun yi waya kana gaida su don kawai kada mutuncin ka ya zubi, amma baka gani." A cikin kuma littafin na ne na Rana Ɗaya wanda Halima ke mashi ta wallafa, yanzu kuma shirin zai ɗora. Ya yi ta lallashinta da ƙyar ta sauko, sun yi waya sosai kuma za su dawo cikin satin da za a shiga. Ya ce, "Suna fa sai satin sama, a nan za a yi mishi huɗu ba?" Ta ce, "Daddy zai masa, dama ya ce mu yi maganar sunan da za a saka mishi da kai." Dan ya sake faranta mata ya ce, "Na baki zaɓi zumata." Ta ce, "Kamanninka da yaron ya sa na ɗarsa sunanka a zuciyata. Idan ni zan zaɓa, ina son a sa mishi Muhammad Jafar." Ya ce, "Yadda kike so haka za a yi, amma na san za a yi taron raɗa suna a gidanmu can Zaria na bikin mata sai kun dawo." Ta ce, "Haka yayi." Ya ce, "To a turo min hoton yaron nawa in gan shi." Te dariya ta ce, "Ka ci sa'a, da na ce sai ran da muka dawo za ka gan shi." Ya ce, "Dama ni ai mai sa'a ne tun daga lokacin da na mallaki zuciyarki." Ta sake sakin dariyar jin daɗi sannan ta ce, "Zan turo maka yanzu ta WhatsApp." Ya kalli yaron cike da su tsantsa da ƙauna. Fari ne tas cikin kayan jarirai masu kalar sararin samaniya. Tabbas yaron yana kama da shi sosai. Ya miƙe ya ɗauki jallabiyar sai ya zira. Salma tana zaune tana assignment. Ta ɗago ta dube shi, shi ma ya kalle ta tamkar zai yi magana amma sai ya fasa. Ta mai da kai ta ci gaba da rubutunta domin inda sabo ta saba da yadda Shatima ya rikide yanzu. Ta kula kwanakin nan yana cikin farin ciki da walwala. Ɗakin Aliya ya shiga ya nuna mata hoton kyakkyawan yaronsa, ta yi farin ciki tare da faɗin, "Yaron nan kama yake da kai sak. Haƙiƙa kin san kama." Ya miƙe, "Bari in gwada wa Nafisa in ga ta san kama." Aliya ta yar dariya tana sake bin hotunan da kallo. Ya fita ya bata nan soran zuciyarta cike yake da takaici. Tunda aka yi haihuwar ta lura Shattima ya zama kamar wani soko. Nafisa kuwa da ta kalli hoton cewa ta yaron mai kyau abin shi. Ta shafa cikinta tare da faɗin, "Nima Allah ya sauke ni lafiya." "Amin sweetie na, amma da wa kika ga yaron yana kama?" Ta ɗan yatsa da fuska, "Da mamansa mana." Ya ce, "Kin duba da kyau?" Ta zooming ɗin hoton. Ga hancin nan irin na maman shi. Ya san kishin Nafisa, don haka sai ce, "Ni na fi ganin kamar shi da ke." Ta kalle shi, "Da ni kuma?" Ya ce, "I mana, kin san da ni kike kama." Ta murmushi, "Wai da gaske ina kama da kai?" Ya ce, "Sosai ma. Idan na cikin ki ya fito, kin ga shi kenan mun samu yan biyu. Dan na san da mu zai yi kama." Ta sake kallon hoton, "Guda ɗaya ta tura maka?" Ya ce, "Suna da yawa, buɗe ki gansu." Tana kallon hotunan tana faɗin, "Ka turo min hotunan a wayata." Ya ce, "To kin kira ta kin mata barka?" Ta ce, "Bani da lambar ta, kira min ita da kanka." Nafisa da Amna sun gaisa inda Amna ta wa Nafisa fatan sauka lafiya bayan ta yi mata barka. Ran Shatima ya yi daɗi domin kullum yana addu'a Allah ya haɗa kan iyalansa. Salma bata san da batun haihuwar ba, sai da ta ga Shatima da Aliya za su je Zaria wai za ta yi wa su Hajiya barka. Ta tsinci zancen ne a bakin Aliyar lokacin da ta zo ɗaukar zanin gadonta da ta shanya a kusa da motar da suka hau. Tana faɗa ma Nafisa. Nafisa ta ce, "Ku gaida su, ni na kira ta a waya, ba iya zuwa zan yi ba." Salma ta kalli Shattima sannan ta kalli Aliya ta ce, "Antuwa ce ce ta haihu?" Aliya ta kalli Shattima ya daka mata tsaba. "Da Allah ni shiga mu tafi." Ya baya da motar tamkar zai tura Salma. Tana jin lokacin da Aliya ke faɗin, "Baka faɗa mata haihuwar Amna ba?" Bata ji me ya ce ba suka wuce. Baki Salma ta taɓe tare da faɗin, "Allah ya raya," har zuciyarta ta ji daɗin labarin. To sun dawo? Tana Zariya ɗin ne koko? Babu wanda zai bata amsa, don haka a fili ta ce, "Oho." A ɗaki ta kira Badi'atu ta ce, "Ashe Amna ta haihu." Badi'atu ta ce, "Kina nufin baki sani ba?" Salma ta ce, "Wallahi ban sani ba. Tana nan a Zariya ɗin ne?" Cikin mamaki Badi'atu ta ce, "Kin yi tafiya ba kya gida?"
Salma ta ce, "Ina nan wallahi, amma yaya bai faɗa min ba." Badi'atu ta ce, "Wai kun samu matsala da shi ne? Na garan nan da ya zo na tambaye shi ke sai na ga ya haɗa rai. Sannan ya ce kina gida. Da ku da kanshi yake min zancen ki." Salma ta ce, "Tun laifin da na ce miki na masa da sallah shine har yanzu bai huce ba, ko magana da ƙyar yake amsa min." Badi'atu ta ce, "Wai baki bashi haƙuri ba ne?" Salma ta ce, "Na bashi har sau ba adadi, amma ya ƙi ya haƙura." Badi'atu ta ce, "Wai wani irin laifi ne haka mai zafi?" Salma ta shiru. Badi'atu ta ce, "Kina ji na?" Salma ta ce, "Ina jin ki, sai dai in yi miki saƙo ki karanta." Badi'atu ta ce, "To ki min saƙon." Ta rubuta mata saƙo kamar haka. Ya neme ni ne na kasa yadda da shi a matsayin shi na mijina, saboda ina jin tsoro, shi ne yake fushi. Badi'atu ta kira Salma ta ce, "Ke ma kin san dole ya fusata." Salma ta ce, "To ai daga baya na zo na ce na yadda. Kuma na bi duk wata hanya don in bashi haƙuri, amma ya ƙi, har ma na saba da yanda ya koma min yanzu." Badi'atu cikin tausayawa ta ce, "Sai dai in baki haƙuri in ce ki ci gaba da addu'a, kuma ki yi masa biyayya, tunda ni ma ba wai na yi auren ba ne. Bari in san ko akwai wata dabara, Hajiya kuwa ba wai tana yin ki ba ne, bari in kai mata ƙara." Cikin sauri Salma ta ce, "Don Allah ki taimaka kar ki faɗi mata. Ke ma na faɗa miki ne don in ji sanyi a raina, ba wai don ki bani mafita ba. Ina son in yi wa Hajiya barka ne." Badi'atu ta ce, "Bari in tura miki lambar ta, amma ai mai jego Ingila ta haihu, sai ta dawo za a yi suna." Salma ta ce, "Na ji tafiyar, na zata ta haihu sun dawo ne, to ki turo min lambar har da ta kaka." Badi'atu ta ce, "To, ko kuma ki faɗa ma kaka, tunda na ga ita tana yanki sosai. Kin ga murna da na kai mata saƙonki na sallah? Ta ce Shattima ke ce zai ci riba a cikin matan shi." Salma ta ce, "Allah sarki kaka, Anti Badi'atu ba zan kai mata ƙara ba. Ke ma amana na baki, insha Allahu ba zan taɓa kai ƙaran mijina ba har abada." Badi'atu ta ce, "To Allah ya baki ikon jure ba." Nan suka yi bankwana, ba a fi minti 3 ba sai ga saƙon lambobi sun shigo. Ta kira kaka ta mata barka, kaka ta saka mata albarka. Sannan ta kira Hajiya. Salma bata sha mamakin yadda Hajiya ta amsa mata ba, dan ta zaci abin da ma ya fi haka. An raɗa wa yaro sunan mahaifin shi Muhammad Jafar, walima sosai Alhaji yayi a ƙofar gidan. Cecefa ma ya kasance a gurin tare da abokansa don sammako suka yi da shi da Aliya. Salma ta cire duk wata damuwa ta aje, ta dage da karatunta, yanzu burinta shine ta shiga Islamiyya. Ta bari sai ranar da babu aiki za ta same shi ko a ɗakin sa yake, tunda akwai Islamiyya kusa da su kuma babu tsada, idan dai ya batta to za ta shiga ko a aljihunta ne, duk da dai ya rage abin da yake bata, bata fasa adanawa ba. Gaban Salma yana faɗuwa ta nufi ɗakin Aliya, cikin sa'a sai gashi ya fito sanye da jallabiya, da alamu ba fita zai yi ba, don takalmin tsakar gida ne a kafar shi. Ya kalle ta har zai wuce, ta sauri ta rusuna ta sunkuyar da kai cikin tsananin faduwar gaba. Ya katse mata tunani, ta ce, "Amma dama yaya ina son in roƙe ka ne, ko za ka saka na Islamiyya, saboda duk na manta da karatun da na yi baya." Shiru ta ji, ta ɗago ta dube shi don ta ga yanda ya amshi magana. Sai ta ga yana yi mata wani kallo mai cike da tsana. Za ta fassara shi da ko da ma wulaƙanci ne, sai kuma ta ga ya sa kai ya fita abin shi. Ta ɗan yi jim a tsugunne sannan ta miƙe ta nufi ɗakinta. Sati ɗaya tsakani ya zo ya aje mata wata leda a kan kujera. Ta fito kicin ta masa sannu da aiki, ya amsa. Don ta samu ma yau ya amsa mata, tunda wata rana ko kallo bata ishe shi ba. Ya ce, "Gashi nan kayan Islamiyya ne, ki shirya an jima za ki soma zuwa." Cikin murna Salma ta ce, "Na gode, Allah ya ƙara buɗe."
Gashi dai mun koro a cikin shirin, amma lokacin da aka ɗibar mana ya kawo jiki. Yanzu a madadin Naziru Suleiman Imam Bakori da ke hidimar tace shirin. Taku har kullum mai son ganin farin cikin ku, Rabi'at Kabarinka ke maku fatan alkhairi.